الله على النبي الكريم آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Jimadal Ukhra 1445. Kana iya ce azumi saura kwana 70 ko 67 ko 68 ko 69. Allah ya kai mu lafiya ya samu yi karɓaɓɓe. Kuma 3 kenan ga watan 1 a sabuwar shekarar Bature 2024. Allah ya sa wannan shekara ta Bature ita ma alherinta ya zama ya fi na wacce muka fita. Yanda gwamnatoci suke ikirarin cewa 'yan Najeriya za su ga sauyi da sassauci fiye da shekarar bara, fata ne Allah ya tabbatar da wannan fatar. Wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, masallacin marigaya da suka yi musulunci aiki, Alhaji Abubakar Kawundo, Alhaji Manga Ibrahim Manga da sauran waɗanda suke wannan musulunci a masallaci hidima, su waɗannan Allah ya musu rahama, Allah ya ɗaya ba zuri'a. Wannan bayan Allah da suke kula da masallacin nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Kuma muna yi ne ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ba ma mantawa da wanda ya kafa wannan ƙungiya tun da zafi ba a iya fitowa a faɗa. Kuskura kuransa Allah ya fi masa, ba wanda baya kuskure. Duk abin da malam yayi daidai, Allah ya ji tausayin sa ya karɓa mar. Allah ya ji kan Asheku Abubakar Mahmud Gumi, ya ji kan duk wani malami da ya musulunci aiki. Allah ya taimaki shugabanmu na ƙasa, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ga majalisar malamai ta jihar Gombe, shi ma yake ƙoƙari sosai, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, sauran malamai, Allah ya ƙara mana jagoranci. Kafin mu ci gaba, muna amfani da wannan dama mu yi mutane addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wanda bai gode wa mutane ba zai gode ma Allah ba ma. Yanzu in wani ya ɗauki zakka ya baka, kace ai haƙƙin Allah ne bani, ba ruwana da godiya, to kai baka yi daidai ba, dan baka kai manzon Allah ba. Da Allah ya ce in ka karɓi zakka, mutum in ya kawo zakka kamar addu'a, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mutum ya baka zakka ba haƙƙi ba ne, ka masa addu'a zai sa ya ƙara jin kwanciya daɗi a ransa. Mun gane? To wannan wajibi mai kake tunanin wasu abubuwa. Kwamitin wannan masallaci, Allah ya muku albarka. Dattawa, matasa, da Allah ya rufa mana asiri a masallacin nan, ga dattawa masu ƙoƙari, ga matasa masu ƙoƙari, amma ba a zaman rikici. Wasu masallatan wasu dattawan ransu ya ɓaci saboda abin da matasa suka yi, sun ce ku yi ta tunda ba za ku yi da mu ba. Wasu kuma an ce kaza, amma nan Allah ya rufa muku asiri. Allah ya ƙara haɗin kai. Bayan Allah da suke ba wa wannan karatun gudunmawa, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, bishiya ɗaya ba ta kurmi. Komin girman bishiya guda ɗaya ba za ta yi kurmi ba. In na zo na zauna a nan kawai na kama karatu, yara ne za su na lekowa suna dariya suna gudu, kamar yadda suke wa mai wa'azin kasuwa da mai fitilar ruwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan aka zo aka ga yara ne zalla a nan su ta ihun su, sai a ce wasa ake. Ya ga matasa ne zalla, ba an ki ba ne, in ba sa ba wani sai ya ce anya ba wani abu ake soka musu ba kuwa. Muce zo ya ga ga dattawa, ga kaza ga kaza, to wannan alheri kenan. To muna addu'a shi shugaban kwamitin da muke karatukan nan gaba ɗaya, Alhaji Abdulhamid, Allah ya kara masa gudunmawa, Allah ya kara masa taimako. Sauran bayan Allah, shugaba da yake kula da midiyan, Malam Abdulrahman Mesin, bayan Allah da kuɗin su ba sa tsoron ya tabu, irin su Malam Lukman, wane da wane, ba sai na faɗa ba, da yawa, Allah ya musu albarka. Su masu zuwa, Malam Ayuba shine oga Malam Abdulrashid, ya je yin aiki, shi ma ya taɓa wayar wuta ta jefo shi daga saman kwano. Ma yau da asuba na je na duba shi a wajen, ya ci haka an masa abubuwa, zai je da ya sake gwaje-gwaje a FMC. To muna roƙon Allah shi ma Allah ya ba shi lafiya. Shi Malam Abdulrashid da shi ma ba dare ba rana ba ganda, Ba sarewa, ba tsoron zargin mai zargi yake wannan aiki. Muna roƙon Allah, Allah ya dafa masa, Allah ya masa buɗin da bai taɓa zata zai samu a rayuwar shi ba, kuma Allah ya haɗa shi da gangariyar mata kafin Ramadan. Malam Luqman gashi nan shi ma aikin da yake yi, wani wajen ya yanke ƙananan maganganu da za su yi amfani, saboda wasu suna da gandan ji da yawa, wani kaza, wani kaza. Wallahi ba abin da za mu gaya masa shi ma sai addu'a. Allah muna roƙonka, ko da kana tsoron matarka, Allah ya cire ma tsoron, Allah ya sa ka kawo wata, Allah ya azurta ka da ƙyanƙyareren gida da wani makeken aiki a gwamnatance. Daman na san babanka ga ilimi, ga noma, ga kasuwanci, kuma Allah ya sa ka zo ka ɗora a wannan ma. Zuriyarka Allah ya sanya musu albarka. Jama'a fa na faɗi ya wa'annan ne, sauran fa suna da yawa, na dinga faɗa suna da yawa, amma da dukkan mu jama'a wallahi ba abin da za mu muku sai dai addu'an alheri. Saboda ni ina duba wani abu ina mamaki sosai sosai. Bana ba mutane kuɗi dan ban da shi, bana ba su karatu dan ban da shi, bana ba su kaza, bana ba su kaza. Amma wasu yanda nake ga soyayyen da suke nuna mun na Allah, to na koma sai in yi shiru. To ba abin da zan iya sai in yi addu'ar ko a fili ko ran da watan a ɓoye ko ran da ta ɗauro, dole sai ka faɗa a fili. Da ta addu'a in ta ɗauro za ka faɗe ta a filin, amma wallahi na ɓoye ya fi wannan. Don haka muna roƙon Allah ya ƙara mana son juna. Wannan yake nuna duk wanda suka yi soyayya dan Allah, to haka za su haɗu a aljanna dan Allah. Kaga ba harkan kuɗi ne ya haɗa mu ba, ba harkan mulki ba, ba harkan siyasa ba, komai ba. Akwai wanda iyayenmu ne inda sun gana masu ce dan wannan yaro za mu saurara, suka hakura da wannan. Wani kuma yanzu in ka je ofis ɗinsa sai an maka iso ka shigo, shi ma zo ya zauna. Wani kuma in ilimin ne har ka mutu kana koya a gabansa, shi ma ya zo ya zauna. Wani aka zo layin sarauta, in kuka gansu suna tafiya dole ku ku matsa su wuce, shi ma ya hakura ya zo ya zauna. Kowa da irin baiwar da Allah ya bashi, amma duk aka ajiye wannan aka yadda da addini, to wannan ya nuna mutanen kirki ne. Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya daidai. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wat Tarhib na Ibn al-Munzir, kuma muna tafiya sosai kamar yadda na faɗa daman ina so mu yi karatun daidai. Misali, ma'ana in muka ce kowane hadisi ɗaya za mu tsaya mu ta sharha, to sai mu yi shekaru mu sauke littafin ba. Amma ba ma gudu sosai in kun lura, kuma ba ma sanda. Me yasa nake son haka? Saboda ina so in an gama shi a tafi wani, in an gama shi a tafi wani. Ina so in an gama wannan, kai ma yanzu duk wanda ya zo ƙofar gidanku ya ce zai sa wannan littafin ka iya. Amma nun aka ce sai ai shekaru ba a gama ba. Mun gane ko? Yanzu Bukari da muke shi ma haka ne. Kun ga har mun ja hadisai sama da 30, saboda muna tafiya mu samu karatun kuma ana fahimta gwargwadon hali. Allah ya fahimtar da mu. Malam ya ce at-targhibu fi ikhlasin niyyati fil jihadi wama jaa fi man yuridu al-ajra wal ganimata wadh-dhikra. Wannan babi zai mana magana akan ikhlasin niyya, tsarkake niyya. Sai ya ce fil jihadi, ma'ana saboda nan din ana babin jihadi, ba yana nuna maka iya jihadi ake tsarkake niyya ba. Yanzu ni da na zo karatun nan, abin da Allah yake so da ni a farko shine niyyata tana da kyau. Good kenan. Kai ma da ka zo sauraron, ka zo ne dan ka ji na yi kuskure, ka ga niyya ba kyau. Ka zo ne dan ka mun wata tambaya in kasa amsawa duniya ta gani, ka ga niyya ba kyau. Ka zo ne kawai dan malam ai ka gani ma akwai ƙoƙari, ka gani ya babu kyau. Mun gane jama'a? Duk wanda ya dan Allah, ana kawo tarihi ban san ingancin shi ba, amma an ce Shehu Usman ibn Fodi akwai wanda yake yawan zuwa yake gaishe shi. Wata rana yana tare da ɗalibai, sai wannan mutum ya zo bai gaishe shi ba, sai ya ji a ransa wata oke, yau har bai gaishe ni ba ko? Jin wannan kawai abin a sai ya ce mutumin ya dawo. Aka ce sai malam ya kwanta rigingine, ce taka kirjina da takalmin kai, ce na isa, ce sai ka taka an ba kamar sa ɗalibai su riƙe mun kai. Ya taka shi ne malam ya tashi ya ce to an taka ka, balle kin gaishe ka, kai abin da za ka yi. Kun gane jama'a? Sai aka ce Shehu Usmanu in zai tafi wa'azi ko zai tafi jihadi, akwai wata bishiyar da yake tsayuwa ya tambayi zuciyarsa, dan Allah zan je ko dan wata manufa? An ce nan ma ban san ingancin shi ba, Ali ibn Abi Talib yaƙi ake da kafiri, ya danna kafiri zai kashe, maƙiyin Allah fa, in ya samu an manzo Allah zai kashe, sai tofa wa Sayyidina Ali yawo, sai Aliyu ya daga shi ya ce sai an sake gamuwa. Me yasa ka samu dama ka bar shi? Yace yanzu zan kashe shi ne saboda bacin rai ya tofa mun yau. Kaga ba na Allah ba ne.
Lokacin da zan kashe shi dan Allah ne, yanzu kuma raina ya ɓaci har zai tofa mun yawu, to ya je za mu haɗu a gaba. Jama'a, mun gane wannan? To kenan ana son tsarkake niyya tsakaninsa da Allah, yi shi kiɗa magana ya kare. To mutum ya tsarkake niyya in zai fita jihadi. Wa ma ja'a fi man yuridul ajr, da kuma bayani akan wanda ya fita yaƙi yana neman lada. Wal ganima, da wanda ya fita yaƙi dan neman kuɗi, ganima. Akwai wanda kawai ya ji za a samu ganima ce muje. An gane ko? To shi ma za a yi magana akan me, akan shi. Sannan wa dhikra, akwai wanda kuma yake so kawai in an zo labarin ana lissafa wanda suka je yaƙi, ai wani ha a ƙarshe ne, ai shikenan matsala ya faru. Haka yan siyasa suna da matsala a wannan layin fa. Ɗaɗɗaya ne ɗan siyasa da zai maka abu dan Allah ya yi. Ya kamata in ka mun abu sai ka bar ni ne zo in faɗa, ko ba kamar ne jama'a? Ma shi zai sa a faɗa ya yi. Mun gane ko? A wajen taimako jama'a da ake magana, ya halatta ka zo ka ba da gudunmawa fi sabilillahi a fili. Don me? Dan ka karfafi wani. Mun gane ko? Yanzu aka ce jama'a kawo gudunmawa, in hula aka cire sai wani ya ba da 1500, 300, naira 50. Ma aka ce jama'a kowa zo ya bayanin nawa zai bayar, sai wani ya ce ya ba da 100,000, sai wani ya ce dan wannan din da na rena to ni ga 200,000. To wannan yayi kyau kenan. Mun fahimta jama'a? An Abi Musa radiyallahu anhu anna a'rabiyan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam faqala: ya rasul Allah, ar-rajulu yuqatilu lil maghnami والرجل يقاتل ليذكر والرجل يقاتل ليرى مكانه، فمن في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Abu Musa, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle wani balaraben ƙauye, saboda shi larabawan ƙauye sukan zo su fantsamo tambaya, har sahabbai sukan so in sun ga mutumin ƙauye su ce yi mana tambaya, saboda su suna jin tsoron kar su yi tambaya a musu hukunci. Amma kaga mutumin ƙauye ana kau da kai a kansa, ko ba ka ba? Ko ku yanzu ka lura haka ne. Wani direba ya ce yana cikin Kano, ya wani ya zo shi wai yana neman gidan Malam Umaru, kuma ƙofar gidan da dakali. Wallahi tallahi bana ya ce musu, ya ɗauke shi a gaban mota, ya ce akwai kuɗin mota a cikin ka? Ya ce eh. Ya ce suna tafiya da suka zo duk gidan Murtala, sai ya ce in ka ɗakin jirgi ko? Ya ce ɗakin jirgin sama ne. Ya mai da shi tasha, ya sa shi a mota, ya ce koma garin su tukunna. Da ya ce in ba haka ba dan wannan ba zai koma gida ba. Gidan Malam Umaru a cikin Kano, ƙofar da dakali. Wani Malam Umaru ne wannan jama'a? An bayyanta ko? To ana uzuri yanzu ko yan agaje ka je ka dubi dressing din dan gari da na birni iri ɗaya ne? Ko mu din in ka dube mu da yanda na gari da na birni yake ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. An gane ko? To sai ya zo ya yi tambaya. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, ar-rajulu yuqatilu lil maghnami, ga wani yana yaƙi don ya samu ganima, ya sha kuɗi, ya sha dumus. Warrajulu yuqatilu liyudhkar, wani yana yaƙi don a zo a tab labarinsa. Warrajulu yuqatilu liyura makanuhu, wani yana so ya gane waye shi, jarumi ne ko ba jarumi ba ne. Habba ai sun san ina ciki ba wasa. Faman fi sabilillah, duka waɗannan waye fi sabilillah? Kaga duk ba amsar ma a ciki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah saboda iya ba da amsa, manzon Allah in yayi wa wannan mutumin kauye dogon jawabi sai ya harda magana. In ya ce masa wanda ya dan ganima bayi da kaza, wanda ya dan kaza, sai duk ya ajiye wa'annan, sai ya ce ai man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda kawai yayi dan kalmar Allah ta yi sama shine don Allah. Kaga duk ukun nan ba sa ciki. Kaga takaitacciyar amsa kenan. An fahimta jama'a? Ko amsa ne ka san su wa zaka ba amsa, ya ake ba da amsar. In gane ko? Kullum na faɗa wa irinmu da za a tura ka tafsirin mata, ka kuskura baka mai da hankali, sai ka je ka gama tafsiri ka bata aure 30, kowane kwana ɗaya aure ɗaya. An gane? Da kawai yanzu mata za ta rubuto maka kaza kaza, kai kuma ka tunzura an rabu. Ƙarshe gobe ba tafsiri ka yi ne a kotu. An gane ko? Ka san me za ka bayar, san me za ka bayar. Kun gane ko? Ko maza da maza Haka kawai wani zai zo ya je ba tambaya me hukuncin mutumin da yake kaza da kaza, kuma yana yi da wani ne wanda yana wajen. Ka zama kana da basira. Akwai amsar da in ka bayar ta damu, ko kuma kana zuwa wani ya ja ka gefe ya maka gulma ba mara ba mai amfani ba. Kun fahimci? Yanzu idan mutum ya zo ya ce nan ana cin riba, wani abu ne mai kyau. Nan akwai masu shan wiwi, abu ne mai kyau. Nan akwai masu zina, akwai misali fa nake bayar jama'a, ba wannan ake magana ba. Haka ko ya dubi wani, la'alla baka san me ke tsakanin su ba. Na fata mun gane. To yi ƙoƙarin ka tara su ka gyara su yafi ka fantsa ba. An fahimta? An sha zuwa mai tafsiri ya je gari, idan ya je ya kai wa wa'annan ziyara, to wa'annan ba za su ziyarce shi ba. In ya je wajen wa'annan ya kai musu ziyara, wa'annan ba za su ziyarce shi ba. To kaga malami dole mai da hankali. An fahimta jama'a? Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi, hadisi na 2810. Muslim ya ruwaito hadisi na 1904. Abu Dawuda ya ruwaito hadisi na 2517. Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 1646. Nasa'i ya ruwaito hadisi na 23 a juz'i na 6. Ibn Majahu ya ruwaito hadisi na 2783. Jama'a mun gane? Ma'ana duk abin da za mu yi fi sabilillah. Za a zo da aiki ranar tashin alkiyama. Ba kaga yadda ake cire kaya a kwantena ba, kowanne a rufe da stamp na wani ne, na waye ne. To haka ake zuwa da aiki ranar tashin alkiyama. Mala'iku su ce ya Allah ga aiki kiliya, sai Allah ya ce sun yi expire. Yanzu za a iya kawo katam ɗin madara, kai kan da baka da ilimi baka karanta baka sani ba, ga madara ce ba a buɗe ta ba mata expire, ya kamata a sha? Za ta karɓu? In NAFDAC suka haɗu da wannan, ina kwanan wannan kayan? Idan mai sai da ita mai imani ya haɗu, ina labarin wannan? An yi wata madara mai daɗin gaske mai sauƙi, amma ba kowa san da ita ba. Ina saya, ina saya, ranar ina zuwa sai suka ce jiya ta yi expire. Ni kuma wallahi a tunanin ko duba zan yi ko abuna, amma suka ce ga ta nan jingim ta yi expire. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Wayannan mutanen gaske kenan. To za a zo da aiki mutum yayi, ya ce yayi expire. Me yasa shi yayi expire? Ba dan Allah ba. Allah ka tsare mu. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-ghazwu ghazwani fa amma man ibtagha wajha Allah wa ata'a al-imam wa anfaqa al-karima wa yasara ash-sharika واجتنب الفساد فإن نومه وتنبهه أجر كله. وأما من غزا فخرا ورياء وسمعة وعصى الإمام وأفسد في الأرض فإنه لن يرجع بالكفاف. معاذ ابن جبل الله يقال masa yarda ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce al-ghazwu ghazwani, yaƙi kashi biyu ne jama'a. Ma'ana a wannan riwayar, amma a wani waje ɗin yaƙin ma ya fi haka, domin har akwai yaƙi ma na zuciya, kai yaƙan zuciyarka ma babban aiki ne. Sai ce fa amma man ibtaga wajha Allah, ma duk wanda ya je yaƙi dan Allah, ya je yin wa'azi don Allah, ya je yin karatu don Allah, ya je fahimtar da mutane don Allah, kaga ko ba wanda ya san na Allah sai Allah. Wa ata'a al-imam, yayi wa shugaban da aka ce shine shugaba biyayya, ko ya je don Allah in bai bi shugaban ba ya kife. Kuma duk wanda ya je yaƙi ko aka je wani aiki aka ƙi wa shugaba biyayya sai an samu jarrabawa. Saboda manzon Allah ya faru haka, mun sha faɗa a yaƙin Uhud. Dan Allah ya ce Jabalur Rumat, duk wanda ya je Uhud ya ga Jabalur Rumat, wani ɗan ƙaramin dutse gefen Uhud haka. Ko hau nan, abinda za ku yi, ko muna cin nasara ko ana cin nasara akan mu, kar ku sauko, ga shugabanku. Su kawai suna tsaye da makamai suna kallo. Da sunan Allah aka shiga yaƙi, musulmai suka dinga cin nasara akan kafirai. Sai wasu suna cewa alganima, alganima. Jama'a, za a raba ganiman nan, manzon Allah ya zo yaƙi ba nasaba. Wanda manzon Allah ya ce zauna a gidana ajiye ka, shi ma ana raba ganima da shi. Shugaba ya ce ku yi mun da'a bisa ga da'ar manzon Allah. Sai wani ya ce ka ganni Sai ya ja abin ɗinsa, yana tafiya sai a gundule shi. Khalid ibn Walid ashe yana fakon dutse, ƙwararre ne a yaƙi. Ya zo kan dutsen, tun musulman da suke sama ya gama da su. Ya gangaro a wajen manzo Allah, sai da ya ce an gudu an bar mu sai mu uku. Ce daga ni sai mala'ika Jibrilu a dama na, sai Talhatu bin Ubaidillahi a haguna. Duk kowa ya gudu. Aka kashe Hamza, aka kowa aka ce masa Uhudu ya san shahadar da aka yi a Uhudu ba kaɗan ba ne. Ya san sai dai a kira alheri shahada, amma banda nasara ta zahiri. Me ya jawo wannan? Ƙingin ɗa'a. Mun gane ko jama'a? Wani malami da bakinsa ya gaya mu, kai wa'azi a Bauchi, ya ce jama'a kun ga hanya ga yadda take, a yi haƙuri dukan an tashi mu duk Gombe mu yiwo santa, yawa alheri ne. Tattara mutanen sai ya ce mu shiga. Ya shiga mota fa fa fa, sai ga su tsakiyar yan fashi. Don kuma ana ta wa'azi, da'a ko rashin da'a. Yan fashi kawo kuɗi mu daga wa'azi, suka ce ransu da wa'azi, suka ce amma ina ba ku da kuɗi za mu gane mai kuɗi. To malamin kuma ya fi kowa shiga. Ya dubi wannan, ya dubi wannan, da ya dubi bakin ƙofa wasu yan fashi ya watsar da su, ya tsaga su, ya yi daji. Ba kama shi ba shi kam, amma kuma a bishiya ya kwana. Washe gari kuma sai akan jaki aka ɗauko shi. Su kuma waɗannan har sun yi wa'azin sun je sun kwana cikin iyalan su lami lafiya. Ka fahimta? Haka aka yi a wa'azin da aka yi haɗin gwiwa tsakanin Bauchi da Gombe a Futuk dai ko wani abu makamancin wannan. Ka ce jama'a hanyar kashe na gani shekar kowa ya taho. Wasu suka jido mota suna zuwa sai yan fashi suka dawo radadadada, sai ku tsaya. Shaka da mugirbo ya ce a tafi. Je kuma ku ne a gaba. Shi wanda da yake gama bayani ya ce ko shi ne a gaban mota, ya ce ranan kam, ranan kam ya kaddara ban kwana da iyalansa. To Allah ya sa kafin a zo sun gudu, amma an sha wuya ai ko gobe a sake, gobe an ce a jiran yan agaji ma sai sun nada kaya zai tsaya. Jama'a mun fahimci wannan? To haka in mace ta ƙi wa mijinta da'a ta dinga samun jarrabawa. In ɗa ya ƙi wa ubansa da'a ya dinga samun jarrabawa. Mun gane akwai jarrabawa da zai gane, akwai wanda ba zai gane ba. Jama'a mun fahimci wannan? To sai ya ce wanda ya biyayya wa shugaba, wa anfaqal karima, kuma ya ciyar da dukiyarsa wacce ya fi so, mai karamci wanda yake so a ransa. Ana neman taimako ya duba ya duba sai ce to yanzu ka gama rigima da dan acaba akan wannan 50 din, sa musu ita. Yana son ta, na acaba ya ki karɓa, sai fi sabila ne zai karɓa. Ana dan agaji yana bana wani ya nada takardan wiwi ya sa aljihunsa. Na taba jin wani malami na faɗin haka. Ba izgili ba? Allah zai manta da wannan izgili din? Wani an je neman taimako a wurinsa, daga masa bayani sai ya ce to ina zuwa. Ya ɗauko leda ya ce in kun samu kuɗin kusa a ledan nan. Yake nan ya ɗauki kuɗinsa miliyan 2, tun ana ɗiban kuɗi a tafi Kano, ya sa a buhun kuka, yana tafiya ‘yan fashi suka tare suka ƙwace biliyoyi suka kirɓa shi. Waɗanda suka je neman taimakon su suka fara zuwa asibiti gaishe shi, yana ganin su ya fashe da kuka ya ce na cuci kaina. Jama'a in ya ce a yi haƙuri sai wani lokaci ne an laifi. Amma ai izgili ne ga leda in kun samu kuɗin kusa. To sai Allah ya karɓi abin da ya bayar. Jama'a mun gane wannan? Don mai da hankali. Qaulun ma'ruf, dinga faɗin magana mai kyau. Mutum ya dinga faɗin magana mai kyau. In cewa ko ayi ko kana da shi ayi haƙuri, kun ga aikin nan muna yi, Allah ya kai mu gaba. Don Allah me illa a wannan? To a wajen Allah ya fi ga wanda ya ba da biliyan guda ya ce aikin banza, macuta, mugaye. Ya rasa kuɗi, ya rasa lada. Mun gane wannan jama'a? Wallahi da mutane sun san muhimmancin abin da yake a kawo kuɗi a yi taimakon addinin Allah, wallahi da ba mai bari, da ba mai wasa. Amma sai a hankali, sai a hankali. Allah ya sa mu gane wannan. Wa amma ko wa yasara sharika, kuma ma'ana yayi mu'amala mai sauƙi da wanda suka hada jari da shi, ko yaronsa ko mai gidansa, ma'ana shi wanda yake sama dai. Ma'ana kun hada dukiya ko kun hada gona ko kun hada abin nan, sai kana mu'amala da shi da sauƙi. Wane ni da kai mun tashi tare, kowa ya sabu, kawo miliyan 1 in kawo miliyan 1, kafi mu iya kasuwanci kaza, dukiya kaza, waye waye, masa da adalci. To wannan to shi ma babban mutum ne a wurin Allah. Kun ga wannan zamanin Wanda za ka yadda da shi kuwan ya lafiya a cikin 100 ɗaya an sha wahala ake samun ɗaya. Ba ba a samu ba ne, amma saboda an yi an yi an jarraba ba a ci nasara ba, shi yasa sai kowa yana ganin kowa ma haka ne. Ko a nan bidiyo ya ta yawo, kowa ya ganin soja a road block, mota ta ɓaci, za a yi asara, ya zo ya roƙi soja, soja yana ganin shi musulmi ne, wannan musulmi ne, ga 30,000, in kuka dawo a taimaka a bani kuɗi na. Dinga kiransa baya ɗago, ya ƙarshe ya ce duk abin da kaga dama kai, ba za a bada kuɗin ba. Ka yanzu wani kuma zai sake tsayawa ya ce zo taimake, bai harbe shi ma aka yi wasa. Isbilillahi mala mai da hankali fa. Wayannan abubuwan ba za su irgo aka dinga gaya masu. Mu din ne muna ta cewa mu musulmai ne, ya za a yi ba za mu shiga damuwa ba? In kai ba ka yi, biyu suna yi, in Allah ya fishi da su, kai ma ba sharewa za ka yi ba. Wallahi kai ma ba za ka share ba. In ka gafa ka share, sai a gaban Allah aka je. Amma wallahi a duniya, wallahi ba a sharewa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Jama'a, wayanda yan Boko Haram suka kashe a Maiduguri, iya nasu ne? Iya mai Boko Haram ne? Sun kashe sama da nasu. Kare ko ba haka ba? Masifa ba ne, ba fitina ba ne? Kaza kaza da yake fara, duk wannan ba tashi hankali ba ne? In wasu suka janyo, to sai ta shafi kowa. Shi yasa unsur akaka zaliman aw mazluma, kowa ya tare dan shi ta wurin gaske, tare shi, karatu, sana'a, tarbiyya, tambaya, tsarewa, kula da lokaci, zafi, wata ran sanyi, wata ran raha, wata ran kyauta. Ba mun gane? Yawa, kula da wannan sosai, yana da matuƙar muhimmanci. Mutum ya san zaka mar kyauta, wata ran zaka buɗe mar wuta, ɗanka ne ko mata ne, wata ran akwai kyauta, wata ran akwai buɗe wuta, za a tafi. Amma buɗe wuta zalla bai cika gyara ba, jama'a. An bayyanta? To duk wannan Allah ya gane ta mu. Malam ya ce, ko kuma manzon Allah ya ce, wajita nabal fasada, ya nisanci duk wata barna. Ana kaga ai jama'a, waye ya nisanci barna duka? Akwai waye baya kuskure ana ya daga hannu? Malam, ka juya ka nuna mana shiga baya kuskure ya Allah. Akwai? Dukkan mu masu yi ne, wani nashi kaɗan, wani da yawa. Amma na tabbata duk masallacin nan ba wanda bai kuskure ba daga faduwar rana zuwa yanzu, daga hudowar rana zuwa yanzu. Ko akwai, jama'a? Babu. Amma shi kuma Allah gafurur rahim, musamman ga al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce in kuka sha wuya duk sai in kankare muku zunubanku. Ka sha wahalan masara, shinkafa, kuɗin makaranta, transport, rashin tsaro, rashin muhalli, rashin waye, rashin waye, duk ana tarawa a ce ai ka da ku tafi can ka shiga aljanna. Mun gane? Ka taba ganin mutumin da bayi da wadata yana shan wahala irin dan Najeriya kuma ga ƙoƙarin addini? Ka taba gani? Wani fa daga barun da yake fa can can barun da fa waye ba shi kuɗin mai ko ruwa ya sa, ko ruwan ma dai wani wajen in ya je sai ya saya kun fiya wata zai sa mashin nawa ne zai sa. To akwai wani ma, akwai wani ma, ko muna karatu a can nan ma wa'annan daga nan wasu kuma suke zuwa can. Waye ba su wani abu, jama'a? Wannan duk yardar Allah ne. In wani waje ne ta ai ba zai yi ba, kawai a daina. To amma kuma haka muna zuwa kasuwa, muna kokartawa mu je gona, muna kokartawa mu je kaza, to addinin ma kar ya tsaya. Mun gane, jama'a? Allah Ubangiji zai kwaranye mana. Fa inna nawmahu wa tanabbuhahu ajrun kullu. In yayi bacci lada, in ya farka lada. Duk wanda yake irin wannan, kana bacci lada, ka farka lada. To dama a rayuwarka me kake yi sama da biyun nan? Ko kana barke ne ko kana bacci? Wato in ka dubi al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai dai baka da aljanna ne, baka da iko, amma da sai ka ce duk wanda yake da aƙida, yake ƙoƙarin ayyukan addinin nan, dan aljanna ne da yardar Allah. Baka isa kawai ka faɗa ba ne, amma kam da yardar Allah za mu shiga aljanna da rahamar Allah. Duk nan in za a interview da kai akan wani, ko ka gan shi a wajen kuskure, to in Allah da sai ka ambaci wajen alheri kuma da ka gan shi kafin ka ira na kuskure. Akwai wani ma alherin da yake baka sani ba, kuskuren da yake a ɓoye ko baka sani ba, in ka tono ka shiga uku, ba wanda ya sani, kuma an je lahira Allah ya yafe mar. To kai me naka? Ha, mutum ido yana gabe, ya gabe yake yi. Wa saka? Kai ne Allah? Kai ne mai gafara? Kai za ka mar hisabi? Me ya shigar da kai ciki? In ka ga mutum yana abu kamar baka gani ba, kawai na ruwanka shikenan. Mun gane, jama'a? To kana bacci lada, ka farka lada. Wa amma man gaza fakran wariya, amma wanda ya yaƙi dan alfahari, Jarumi ne dan a gan shi wasu a aji ai da wani aka tafi. Malam da ya shiga gaba kwantarwa yake kaman gonar dawa, shikenan shi ma ya kwanta. Wa asal imama, shugaba ya ce a yanayin ya ce kafin iya yaƙi ne. Aza kuwa da kawai in ya dubi girman shugaban sai ya ga ya rena shi, akwai wanda kuma in ya ga ilimin shugaban ya rena shi. Jama'a, ita shugabanci ba tsantsan karatu ne yake yin shi ba, ba tsantsan kaza ba ne, shi zaɓi ne na Allah. An fahimta? Kowaye a duniyan nan ya yadda in ka cire manzon Allah dole ka kira Abubakar. Wanda yake zagin Abubakar ma ya yadda in dai shugabancin ne Abubakar ne sai manzon Allah. Wannan kan ba wanda ya ja akan wani, sai dai ya ce bai yadda ba. Amma sai a kawo fatawa, sai Abubakar ya ce ina Aliyu, ina Abdullahi bin Abbas, ina Abdullahi bin Umar, ina Abu Huraira, ina waye waye. Matasa ne sun yi fice mai ban mamaki a fagen ilimi. Ka gane ko? Yanzu aka ce ka nemo hadisan sayyidina Abubakar nawa ne zaka hada shi da na Abu Huraira? Cikin Abu Huraira kenan yanzu kenan Abu Huraira da fi Abubakar. Jama'a haka ne? Abubakar din yana ciki, sai ga Abdullahi ibn Amr bin al-As yaro. Annabi ya ce kai ne jagora. Abubakar bai ce ya manzo Allah ni fa daga kai sai ni, sai mu ce kawai fata a ci nasara. Duk wanda ake kawo aiki yake daukawa in bata ci nasara ta hannuna ba kar a yi shi, wallahi tallahi wannan ba aikin Allah yake ba. Kun gane? In an yi nasara wata ran ta hannunka lada ne, wata ran da shawarinka, wata ran an yi musharaka da kai ba ko. Allah ya yi wa duk cikin wannan da kake gani baiwa. Kaga wannan hadisai da nake karanta an fassara gwargwadon hali da sauran surutun da nake yi, akwai wanda in ka kawo shi nan bai iyawa, ko ba haka ba ne? Amma wani kuma shi kadai zai gina masallacin nan. To zan kace gina masallacin nan, ina fatan budin Allah ya iya gina shi nan da sati mai zuwa, ko ba ka ba ne jama'a? Akwai wanda in wanzu wani ya zo zai mana rashin kunya ko kulawa ba za mu yi ba, muna kafin mu hada ido ya san shi ya cancanta, ko wancan in ya gan shi ma guduwa zai yi. Kuma komin rashin kunyarka, ko shedan ne kai, daga wancan dattijo ya tsaya a gabanka sai ka mare shi, ko shedan ne kai, shedan dai tukunna sai ka mare shi. Wanda Allah yana jin kunyan ya sa dattijon da ya furfura a musulunci kai sai ka mare shi, mutum zai iya? An fahimta? Aka yi kes a wani kauye nan kudu da mu can da kici, ba za a yi wa'azi ba, aka rusa masallaci, aka yi menene, aka kira jama'a a zauna. Samari sun tanaci sanduna za su daka masu zama. Shi ma da Abubakar Gabukka sai ya sako rawani da jallabiya, da shi da jauron suke zaune. Malam an fara zama ko suka fito da sanduna raddadadda, duk wanda aka samu ɗirkansa sai an zo kan Malam Abubakar, in aka ga rawani aka ga alkyabba sai mutum ya yi gabar. Har aka gama waɗanda ba su sha bulala ba da shi da sarki ne. In gane jama'a? Ta addini babban abu ne. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Wani tafiya ta sa dan tsukin nan muna da direban mu yi haka kaɗan ya hana ya kwantar da mota. Papa a road block sojoji suka dare. Pak aka ta rigima. Baba idon naka fa akwai dan abun nan, ya kamata ku canja baban nan fa, ya ɗan yi shekaru, Allah ya kiyaye. Saboda sun ga duk masu addini ne, ba harkan ta'addanci, inda wani ne to da akwai abin da zai faru. Mun gane wannan jama'a? Allah ya gane da mu. Wa afsada fil ardi, ya barna a bayan kasa, fa innahu lan yarji bil kafafi, shi bai da komai ba, ana bai da abin da duk ya cancanta cikin abin da aka faɗa, inna ba shi kan yayi warwas kenan. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 2515, Nasa'i juz'i na 6 hadisi na 49, Malik fil Muwatta hadisi na 447 zuwa hadisi na 446 zuwa na 447 a cikin juz'in sa na biyu a cikin Muwatta Malik. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول الناس يقضى عليه يوم القيامة رجل استشهد فأتي به فعرفه نعمته فعرفها قال ماذا عملت فيها؟ قال قاتلت فيك حتى استشهدت. قال كذبت ولكن قاتلت لأن يقال هو جريء فقد قيل. ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار.
Abu Huraira ya ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, inna awwalan nasi yuqda alayhi yawm al-qiyama, na farko farko inda za a ƙara fara kira a musu hukunci a ranar kiyama, rajulun istushhida, mutumin da yayi shahada ko ake tuciyan cewa yayi shahada. Fa utiya bihi, aka zo da shi gaban Allah, fa arrafahu ni'matahu, Allah ya ce na ma ni'ima, an kashe ka dan ɗaukaka addini na. Fa arafaha, ya ce Allah an yi haka. Ba kana kama za ka kare lafiya ba. Qala fama amilta fiha, ta ya kai shahadar, da wace niyya kai shahadar? Qala qataltu fika hatta istushhidtu, na yi yaki dan kai har na yi shahada. Qala kadhabta, Allah ce baƙaryaci kenan. Walakin qatalta li an yuqala huwa jari, kai yaki ne dan a ce kai wannan jarumi ne, tsayayyen mutum ne. Faqad qila, to an faɗa tun a duniya ta lalace ma ka zo nan ba shahada. Summa umira bihi fa suhiba ala wajhihi, sai umarce da shi a kifa shi, a kora shi akan fiskansa, hatta ulqiya fi nar, har a jefa shi a wuta. Ma ya shahada ya ba. An fahimta kenan, matsalar kake niyya. Wannan hadisi Muslim ya rawaito, hadisi na 1905, wal lafzu lahu. Wan Nasa'i, Nasa'i ma ya rawaito hadisi na 43, 33 zuwa 34 a juz'i na 6. Sannan Tirmidhi ya rawaito hadisi na 2383. At-tarhibu min al-firari min az-zahf, tsoratarwa kada a je yaƙi ka gudu. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro, in ji malam kenan ko ba kalma ta bace ta kama dole sai an yi, sai an yi. Amma shi yaƙi ba a fatan sa fa jama'a. Kar wani shi kenan daga an yi rigima ya ɗauko takobi, shahada, jihadi. Wa gaya ma? Wa ya saka? Ina shugaban yaƙin? Wa kai? Wani ina jin sai yana cewa wai a yi rigima, akwai wata budurwa ta haka mai sai da ayaba, wai tsaga angon sai je ɗauko ta a mazannin ganima. Sha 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 kenan. Kuma wannan shine yaƙi? Yaƙi fa sharuɗa ne da shi. Ko yaƙin za a yi sai babanka ya yadda. Na musuluncin ma fa sai mamarka ta yadda. Mama in je yaƙi, eh. Baba in je yaƙi, eh. Mama in je yaƙi. Ka fahimta? Dan wasu sun yi taurin kai sun fito aka mai da su. Ya Rasulullah, ka gani nan saboda tsabar jarumta ta. Yanzu ba mamata tana kuka zan fita jihadi da kai na fito. Ya ce afafaf, ko ma ka sa ta dariya ka zauna, ka bar jihadin a gida. Ina yanzu za su ɗauki taɓare da duwatsu da duk abin da za su yi. An fahimta? Ashe iyaye manya ne. Kun gane? Amma kar a zo wajen yaƙi mutane su gudu. Wa man yuwallihim yawma idin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda aka zo yaƙi ba plan zai je ba, ba yana so ya je ya tamin ya sake da ba ne, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya koma da fishin Allah kuma zai wuce ga wutar jahannama. An gane ko? Ma'ana tsayawa ake, duk abin da suke ji kuna ji, kuma kuna na Allah ne, nasu ba na Allah ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sunan ka ya fito a ciki. In ya fito kafin ka bar masallacin nan zuwa sallar isha, wallahi ku sasanta da Allah. Mun gane jama'a? Rasulullahi wa ma hunna, ya manzo Allah, mu kan abu da za su halakar da mu miye su? Qala ashirku billah, shirka na dullin tsiban da shirka kenan. Kaga ai mata sun faɗi da yawa a wannan layin ko? Mata sun faɗi da yawa a wannan layin. Kuma su duk rigimansu akan abu uku ne: mallakan miji, koren kishiya, sai abin da na ce kwadadu ya shiga mallakan miji. Ta bata bata na buri sama da wannan. Kin gan shi yana tafin hannuna. Ya bari in kira miki shi, bari ki gani. Hello? Kana ina ne? Na son ganin ka. Radadadadada, za ka ga sabuwar kasiya. Na gaya miki ai, bari ki gan shi yanzu. Ka bance kuɗin cefane ne 3000. Ƙawata ne sa alalle ba gaisuwa ne kawatawa. Antinmu ina kana. Ko ba ka ake ba? Masu matattun zuciya ba ka suke ba?
Dole in sha da na sha. Mirgo. Ya irgo ya sa. Ta tashi tafiya fa da me? Ya za ta kai tsaraba gida? Akwai taliyar da ka kawo ba na jin daɗinta. Daɗi in ba ta. A bata, bata, bata. Ba a wannan ne jama'a. Muna sulhu da yawa ne fa yasa nake gaya muku wannan. To shi kenan ita yanzu ta more ta mallaki miji. Amma Allah ya ce su maza suna saman mata. Su ko matan magabata suka ce mu muna ganin mazajenmu kamar sarkuna, sarakuna. Komin rashin kunyan mutum zai je fada mai martaba Sarkin Gombe rashin kunya kawai shi waye ne? To mata suka ce na sahabbai haka muke ganin mazanmu. Akwai batun mallaka? Ila da bi ki sha mamaki. Ladabi ki sha mamaki. Wata ta zo ta samu uwarta, ce na gaji da zama da mijina, so nake in kashe shi. Ki taimake ni ki rufa min asiri. Sai ta ɗauko wata hoda ta ce ki dinga sa masa abinci, ba zai mutu a rana ɗaya ba dan kar a tuhume ki. Na sa masa hoda yana ci, yana ci, yana ci. Ta ce amma ki dinga gaida shi, ki dinga tsafta, ki dinga masa biyayya, zan ki ɓadda sawu. Kaga ai mace tana shiri da mijinta ya mutu ba wanda zai tuhuma. Aka ja sama da wata, ta ga miji abin da bata ne bayi yake, sai ta dawo wajen uwarta. Me? Ba ke ne zaki ban in kashe mijina? Mutumin kirki in kashe shi? Yanzu shi kenan hoda ta shiga cikin sa na shiga uku. Mutumin kirki. Wallahi ban taɓa jin daɗin zama da shi na gaba. Ta ce dakata. Daman ke ne guban kashe mijinki. Kin ga wannan hodan da na baki ba abin, ba hoda ne normal ba, ba hoda ne na mai illa ba, hoda ne ko wanda ba abin da zai masa. Tun yanzu kin ga na gane ce to wannan haka ake yi. Aha, waye baya son haɗu da irin wannan silkar? Kowa yana so ko? Wasih da sihiri. Ana mutum ya sihiri za kaza kaza, duk wannan yana ciki. Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Da kashe rai da Allah ya haramta a kashe shi da gaskiya. Dai ya fi kidnapping, Boko Haram, a jefa bom, a buɗe wuta, kai wannan girma abu ya kai inda ya kai. Kisan rai fa sai da manzo Allah ya kayyade ce ga waɗanda ake kashewa. Wanda ya kashe wani, ko wanda ya taɓa aure ya zina aka tabbatar. Shi kuma mai zina sai da aka ce udra'ul hudud bishubuhat, inda yanda za a yi escape to a yi. Haka manzo Allah yake, duk wanda aka zo da shi yayi zina, sai manzo Allah ya nuna masa ƙofa idan ya gibin ƙofar. Da mata ta zo ta ce na yi zina, ya ce to sai ki je sai kin aihuwa. Bai taɓa ganin ta, bai san garin su ba. Me yake nufi kenan? Ba ta gudu ba. Ta aihu ta dawo da yaro, ya ce tal gafara ki je sai kin yaye. Kusan shekara 2 kenan sai ta dawo, ai na yaye, gashi nan har yana cin gurasa. Annabi ya ce ya saki da matan nan, ku je ku jefe ta. Ka jefe ta. Bin ya fitso wani sahabi ya dankwale ta, zo Allah ya kuka ya ce ta yi tuban da mutum 70 in suka tuba Allah zai karɓa. Wani ya zo shi ya ce ya yi zina ta nan, manzo Allah ya haka, mana kada sake jin maganan kenan ko? Ya dawo nan ce zina fa na yi. Jama'a Allah ya ƙara taimakon mu. Ya kauda magana, ya saka da sau huɗu, ya ce yayo kansa shaida huɗu. Da aka je aka fara sauke masa makamai sai ya fita a guje. Ya tsaga tsakiyar sahabbai suka take mar gudu, silifas duwatsu suka kashe shi. Sai annabi ya faɗa ya ce da ya gudu sai a bar shi. Ba iska ba ke so a mar ba? Wani ya zo ya ce ya yi zina, annabi ya ce a kiss kawai kamata. Ya ce ai na san kiss din, taɓa jikin ta na sani ba shi ba ne ya rasulullah, kaza kaza, ya rasa inda zai yi shi, sannan aka bar haddi. Jama'a ba tausayi a nan? Kana jin haka kawai ne ake hukunci? Shari'ar Allah kenan malam. To kaga aka ce sai wanda ya kisa, ka kashe wani sai a kashe ka. Nan ma fa ka duba saboda tausayi, mutum duk da ya kisa malam ya kamata a ji tausayin shi. Ma sai aka ce in danginsa suka yafe suka karɓi diya sai a bashi. Saboda ya kashe shi ne ba zai dawo da wancan ba, amma dai an yi kisasi wani da wuya ya sake. In gane ko? Ko kuma wanda ya zo mutane suna haɗe ana zaman lafiya zo ta da rigima sai ya raba kanku. Domin yanzu in ana zaune lafiya wani ya zo ya nemi haɗa mu, to ƙarshe wajen mutum 100 ne za su yi faɗa. To gwanda shi ya bar mu mu zauna lafiya ya tafi. Kun bai ci abu? Yamma ko a gidanka ne ya ga kai ashe shi ka duba ka duba kaga guda ɗaya ce, duk rigimar da ake ba a samun saura. Sallimha waje kawai. An gane ko? Saboda ba ka ba sai ya shafi 'ya'yanka da kowa, kuma ba wanda zai huta, baka huta ba sauran ba su huta ba. An fahimta jama'a? Wa aklur riba ko Da kuma cin riba. Ya cin riba, kun ga dama a ƙarshen zamani mutum ko bai ci riba ba, ƙorar riba sai ta same shi. Yanzu wanda baya cin riba kaɗan ne. Idan ka ji abin da malamai suka yi magana akan aikin banki kawai. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Je gaba. Wanda ya ci riba a wajen Allah wanda ya kwanta da mamarsa sau 70. Kaga an rena riba kan ko? Kuma komin tsiyar mutum ko giya mutum mala a jahiliya da in baban mutum ya rasu sai ya shigo gida ya take wa ya dukannansa gudu, duk wacce ya kama ta zama matarsa, baya bin uwarsa. A yan iska taure ne kawai yake bin uwarsa. Shine malamai mudala suka ce wai ana zaune ya majalisa sai taure ya zo wuce ya ce ina yan mata na, aka ce uwarka ne da kanwarka, sai su da yan matan nawa. Amma in ba haka ba akwai dabbobin da ba sa bin wa iyayensu ba. To ka ji wannan bala'i. Amma yau riba a ƙasashe da abubuwa ta zama da ita ake rayuwa. Ya zai Allah ya bar mu. Shi Allah ya ce duk wanda ya shirya riba to a fito yaƙi. Ba wani sakamakon, Allah ya ce yaƙi za mu yi. Shi yasa World Trade Center America sun yi wani conference suka yi maganan cewa shekara 50 suna amfani da riba. Allah Muhammadu da ya ce a zo a yi yaƙi da su ba abin da ya faru da su. Da yin wannan taron sati ɗaya aka baje shi. Da ba su yi magana ba sai Allah yana kallon su. Yanda suka ce in ya isa a yi ba a yi ba. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Naka dukiyar maraya ka handabe. Wani ma na gidan ne duk ya cinye kawai. Iyaye yayu manya ba ƙaramin danja ne akan su ba, wasu duk harkan gado yana hannunsu sun murƙushe ka masa magana ya zazzage ka ya ci mutunci ka yi menene. Ana samun wayannan ya zagaya sai da gona kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ya gama sayarwa ya fi kowa talauci, kuma ga Allah yana bin sa wannan bashi. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To mu ci kiya cin dukiyar maraya sai dai in ta hanya mai kyau. Mana an baka ka kula da dukiyarsa miliyan 10, talaka ne kai ko mai kuɗi, sai ka yi kasuwanci. In talaka ne ka yi cefane, ka yi ɗinki, ka biya shi ma ka masa, kai ma ka yi. Amma tsakaninka da Allah daidai da inda kuɗina ne jari na ne haka zan yi. In jari na ne sai sati nake sayan naman miya, to wannan ma ba nawa ba sai sati. Ma wannan dukiyar in ta ƙare ma oho, kullum sai an ci kaji biyar. A irin ribar kasuwancin yanzu ina dukiyar za ta je? Kun gane wannan? Amma in kana da kuɗi sisi ba taɓawa. Kun gane? Wattawalla ko wattawalli yawm az-zahf, a zo yaƙi ka runtuma a guje ku kuna da ƙauye. Kuna da ƙauye ko? To ƙauyen akwai ma yanda masu ta'addanci suka rena sama da ƙauye ne? An fahimta ko? Allah ya kiyaye. Na taba ba ku kissa, lokaci yayi ba kamata in ja muku lokaci ba. Bawan Allah dai asibiti aka gwada shi, likitoci suka ittifaƙin a iya fahimtar su na ilimin likitanci zai mutu zuwa lokaci kaza, a iya ilimin su na likitanci, amma Allahu a'lam. Ya dawo malam dan iska ne na ƙarshe, ya dawo sadaka, sallah, ibada, komi da kasani. Ya sa hadda lauya ya komi duk dukiya na fi sabila in ni mutu ma ai kaza ai kaza ai kaza. Shikenan wata rana ya je shi a daɗin da aka bashi gobe zai mutu, kwana sallah ya mutu da yana sujjada, bai mutu ba. Bai zo likita ya aka yi, me ne sunan naka? Ce kaza. Sha ba faɗin ka ba ne wannan, na wani ne, kai ka yi lafiyan ka kalau. Yayi ihu, yayi ihu, ya ce ba mutuwa. Ya runtumo mota, wala ya zo zai ƙetare rail, jirgin ƙasa ya taho, ya baje shi ya mutu. A wani niyya ya mutu? Wani niyyar banzan? Bai da hankali. Wa qaqful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yin ƙazafi wato rafkananniya daga laifuffuka, mumina katangaggiya, yarinya ce anguwa matar aure cewa kowa ya san wannan mutumiyar kirki ne, saboda shi dan iska ne, wani ma ya neme ta an hana shi. Ha, kaga ustazan nan wani ne gabe duk ba karya bace kawai sai wuta in kai wasa wallahi ka shiga uku. Wannan magana wallahi ba wanda ya isa ya raba ka da wannan zunubin sai wannan yarinyar. Mu lifayan nan mun ɗauke ta wani abu ne, to in lifaya ba ɗauke ta wani abu ba, to fita tsirara shine wani abu.
Masu cewa duk malamai sun lalace, to jahilai ne suka yi kyau. Jama'a, haka ne? Haka kawai wani ma in yaga yarsa ta lalace, ga yar wani da tarbiyya, baƙaƙen maganganu, suka menene. Allah, wani yana riƙe yarsa. Akwai wa'inda na rantse da Allah, da mutum ya halatta ya riƙe yarsa ba zai aure ba. Akwai wanda ba za su aure da yarsu ba saboda tarbiyyarsu, ta abin da suka musu na laifi. Sai da Annabi ya ga Fatima, da ba za a aurar da wata ba yanda kike mun tarbiyya, wallahi a gidan da zan ajiye ki. To ya zai ba zai duba zai ba ba ku ci zai ba. To wani kawai cikin cikin mutum mai kirki ya fantsa ba kawai. Ba ma ce ba a samu masu shigan kirki su yi barna ba. Wani kuma munafikai ga su a fadan manzo Allah, da manzo Allah Allah ya gaya masa su ba wannan ba. Amma duk wanda ka ganta da kirki, kai da ta kirki ne kawai. Mun gani? To in mutum ya kuskure wata kazafi haka kawai dan neman abin nan, wallahi tallahi ya shiga uku. An sha samu mutum in ya faɗi magana ya gagara wanke ta, ya ta mata wanka, to gawayi kuma ruwa baya wanke shi, don ka riga ka faɗe ta. Ubangiji ta Allah ya mana mai kyau. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, hadisi na 2769 da 66. Muslim ya ruwaito hadisi na 89. Abu Dauda ya ruwaito hadisi na 2874. Nasa'i ya ruwaito hadisi na 257 a juz'i na 6. Kuma bayan addu'o'in da ne wa jama'a mu kaf, wasu na kira sunan su sun kira ba duka, kowa Allah ya masa albarka. Annan ɗazu akwai ɗan uwanmu da yana tahowa nan muna karatu da shi ma, daga can Fantami yake zuwa, ya haɗu da accident a nan. Su mala Awal su suka je, ba mu sanya.
Da sauƙi dai gaskiya, ji ciwo a ƙafa ne.
To.
Amma dressing daga ƙafa zuwa nan, sannan ya ɗan buɗe ya ɗan.
Hada karya? Ok, ba karya, na'am. To, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, jazakumullahu khairan. Shafahu Allah shifa Allah ya gadiru saqama. Allah ya yi masa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara tsada gaba. Allah Ubangiji ya sa wannan abun ya zan kafara. Kuma na manta kafin mu fara, akwai rashi da muka yi, babban rashi na Dr. Damana Usman Damana, jihar Kebbi, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi. Yana daga cikin ɗaliban farko-farko da suka je Jami'atul Islamiyya suka yi karatu. Jiya ya yi darasi tsakanin magariba da isha, yau kuma ya intakala ila rahmatin rabbihi, rahimahullahu rahmatan wasi'a wa askanahu jannatal firdaus ala. Wa nas'alu Allah ta'ala an yarzuqana az-zada wat-taqwa wal ikhlasa war rida wa dukhuli aljannata bi rahmatihi. Insha Allah za mu yi matsaya nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Amin, amin, insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, iya kamar shahada ake faɗa. A zamani yanzu za a iya cewa wani ya yi shahada ne ko kuma ya yi irin mutuwar shahada ne?
Eh, ba za a ce yayi shahada ba, sai dai ana kyautata masa zaton yayi shahada. Ka fahimta? Ai sahabbai ma, shi da Annabi yana nan ma suka ce wani shahada, shahada, sai ce wani kan dan wuta ne. Kaga so na jahili suka sani. Ma yanzu duk wanda ya fito ya je neman ilimi ya mutu, muna tsammanta masa shahada. Duk da cewa shahadan kashi biyu ne, akwai shahada ma'anawiyya, na gini ya ture shi, gobara ta mutu a wajen aihuwa da sauransu, wannan shahadan gefensa. Akwai kuma shahada na mubaraza, kaga irin tafiyan wa'azi da duk wa'annan na shahada. Akwai kuma na mubaraza na yaƙi kuma, shi ma kowanne shahada ne. Amma kowane irin mutuwa mutum ya kar ka yi garajen cewa wani ya yi shahada. Za ga wasu yanzu in wani mutumin kirki ya mutu zai ce ya yi shahada. Ku daina maganan kuskure ne, ba wanda ya san wannan sai Allah. Amma muna masa fata. Kada wani kuma ku ga yana ta laifuffuka. Wani babba a gwamnatin Buhari yana rasuwa, na gwamnati ya fassin, yanzu aka yana can yana jidan kaya a kabari. Wama adraka annahu yu'azzab? Wa ya gaya ma cewa ana mar azaba? Kun gane ko? Wannan kuskure ne. Ka bar wa Allah lamarinsa, kai ma ka yi fatan karewa lafiya. Allah ka samu kare lafiya.
Wanda cika da kalmar shahada, wanda ya kama ya cika da kalmar la ilaha illallah.
Wannan mutuwa ne husnul khatima kenan, mutuwa mai kyau kenan, mutuwa mai kyau kenan. Domin duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya mutu, a shiga aljanna. Yasa saboda Allah tausayin mu da yake je ce in mutum zai mutu ana gaya masa dan ya karɓa. Kuma ko cewa ya la ilaha illallah bai samu daman cewa Muhammadur rasulullah ba, ya sha. An fahimta? Shi yasa kuma cikin rahamar Allah, la ilaha illallah babu aikin leɓen baki. Saboda in mutum yana da rashin lafiya, bakinsa yana da wuyan ɗaguwa. Yanzu haka zan yi haka, na ce la ilaha illallah, baki na bai motsi ba, saboda Allah ya san lokacin mutum ya je ga wahala sai ya sauƙaƙa masa. Inda sai an ci misali akwai wahala. Wannan ba rahama bace jama'a?
Allah ka mana rahama. Na'am, daga ko biyun ne ya fi isa ka yanzu kan a taimaka wa mutane. Na'am.
Cikin darasi. Da farko, dangane da abin da ya shafi neman izini wajen fita jihadi, musamman wanda ke da iyaye a raye. Yanzu ko irin waɗannan ayyuka da mutum zai taho, misali in mahaifiya tana da ko makamancinsa, sai ya nemi izinin su.
Kana da gaskiya, haka aka fi so. Shi wannan yana da bambanci amma da wa'incan. Shi wancan ai za a je a mutu ne. Ka fahimta? Eh, ku fahimci abin da kyau. Ka san uwa ko da san da. Ka mutu abin da kyau. Ma yanzu Allah zai iya kashe kanka zo ta alimi, amma mamar ka ba ta taɓa zaton wannan ba. Wajen ɗaukan karatu wajen ba za ta taɓa ɗauka ba. Amma in tana da wani abu da ta jajirce kar ka je, Allah ba da dama in je a gaba. In fahimta? Yana da bambanci da yaƙi. Don shi yaƙi kowa ya san an je kawai ɗayan biyu ne, ɗayan uku ne, ko a mutu, ko a dawo da ƙyar, ko a dawo lafiya, ko a dawo empty an sha wuya, ko a dawo da kuɗi. Ba ba kamar jama'a. To kaga yana da bambanci da wannan. To.
Kuma dangane da abin da ya shafi wanda ake musu tsammanta, kamar mata masu sa niƙabi ko hijabi ne. A zahirance wani kamar an san fasika ce, mace kamar ba kamar ya mace, sai aka ganta ta yi wannan shiga, babu laifi a faɗa mata wannan suna?
Eh, idan an san haka take, idan munasaba ta kama ko ka ji wani yana neman ta, kuma tsakaninka da Allah ba hasada ba, ba mugun nufi ba, ba bakin ciki ba, ba ka neme ta ta tumaka da ƙasa ba, ba wani ba, ka ce wallahi kai ka san kaza kaza, a gaban Allah zan iya shaidan ta yi kaza, na gaya maka dai in za ka iya auren ta to kai, amma in ka je ka tona asiri ba kai ka sani, amma ni na san ko a gaban Allah zan iya wani. To wannan kai ya amana. Na san yarinyar da mutumiyar kirki ne iyaka, amma mamata ce za su je aure wani gari mai nisa ta haka, yayan ba irin hana wanda bai ba, magari manya ne, abokinsa ne na kusa yake neman ta. Yarinya ta dawo ta dinga fari ta canza, me ya faru? Babu. Shi yayan na san shi, na san ta, kusan kwana 5 yayi, in ya zo ya daka ta sai ya koma gida ya huta, ya gobe dawo ya dora. Ta ji wahala, ta ce a wajen bikin ne rana ɗaya wani mata wannan tsiyar. Sai ya zo ya samu abokin, kai da ni da kanwata duk ɗaya ne, ga abin da ya faru, ba aikin ta ba ne, kuma ta yi laifi, ta yi wa Allah, amma ka san wanda aikin shi ne da wanda tsautsayi ya faɗa mar, ko a bashi wani magani, ko ɗan son kuɗi, ko wani son zuciya ya faru, in za ka yi aurenta mu rufa wa juna asiri, in ba za ka iya ba na gaya ma gaskiya. Fahimta? Na'am, daga kanka malam za mu tashi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ba tambaya ba ce.
To.
Gaskiya yakan kasance a yawancin lokuta gaskiya irin kurakuran da ake yawan yi na maganar zato ɗin nan. Ni a nan gabar ina son ba da shawara ne.
Na'am.
Ban san da yadda abin zai zama ba, amma misali ko kafin a fara karatu a cikin karatu a ba da wasu lokuta, yana da kyau a rinƙa jan hankalin mutane da zato ɗin nan.
Gaskiya ne.
Wani ne kuskure ma ka faɗa masa ya kamar ka fahimce ka sai shi ya yi galaba a kanka.
Sosai ma kuwa.
Amma wani ana iya ce masa malam wani ya ɗauka karatu ya yarda. Bai ji ba amma ya ce malam wani ne ya faɗa. Sai aka yi zuciya da haka sai ga ya yarda. Balle ma ce misali kusa sai ji malami yana bayani zai iya kama hankalinsa da wuri akan wani wanda bai dama kamar ko abokinsa ne ko maƙocinsa ne suka saba wataƙila bai iya cika ɗaukar maganarsa da muhimmanci ko da ko gaskiya ta ne.
Gaskiya ne wannan. To.
Gaskiya kusan da malamai za su ɗau wannan a rinƙa nasiha ɗin. Don matsalar zato ɗin nan yana haifar da matsaloli da yawa da mutane amma mun kansu cikin wannan harka na.
Gaskiya ne wannan. To. To yanzu ma ka mana nasiha kawai dai ba a ɗauka ba ne. In Allah da kuma mun samu dama kuma za mu shigar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad. Ma sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyi Allah ka tsare mu. Bayan Allah da suke zuwa suke majalisin nan ado, Allah ka musu albarka. Duk wanda yake da damuwa, Allah kai kaɗai kake da ikon kwaranyewa, Allah ka kwaranye masa. A cikin matansa ne ko a wurin aiki ko a wajen iyali ko damuwar rashin aure ko damuwar rashin aihuwa, duk Allah ka fi kowa iya maganin wannan. Ya Allah maɗaukacin sarki, muna roƙonka wanda aka yi magana marasa lafiya, musamman Malam Kabir da ya hatsari, Malam Ayubu da shi ma wuta ta jashi, da sauran bayan Allah da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda aka zalunce su suka shiga kotu Aka yi appeal suka ci, aka yi appeal suka ci, aka sake, za a sake. Allah ya kwata musu haƙƙinsu, Allah ya kwata musu haƙƙinsu. Akwai ɗan uwanmu da ya ɗebo kayansa daga waje, shi ma ya fito ko Legas ko wani waje, gaba ɗaya motar da kayan duka sun ƙone. Allah, muna roƙonka, da bai da komi ka bashi, kuma kana da ikon ka ninka masa, kuma ninkawanka shine abin buƙata sadamu a wurinka ya Allah. Allah ka tausaya masa, Allah ka masa buɗi. Ya Allah madaukakin sarki, ina roƙonka ka sa ba ɗan wuta a cikin mu. Allah ka mana baiwa da cikawa da kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.